Abu Salma ba cikakken ɗan Kwankwasiya ba ne, saboda ba na jin ma a takarar shugaban ƙasa tallar Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso yayi, irin waɗanda suka zo ne kawai aka taru a kanan aka canja kanan kuma suke buƙatar wani abu. Abu Salma a 2023 ya gwagwarmaya shi. Akwai waɗanda tun 2019, tun sanda Abba ya ci kujerar shi ta farko aka ƙwace mai, suke gwagwarmaya, amma har yanzu ba abin da aka yi musu. Ba wanda ka ji ya fito ya yi magana, saboda burin mu kawai a canja kanan kuma an canja. Shi rabanka in dai rabanka ne sai ya same ka ko a ina kake. Ya kwantar da hankalin shi, gwamnati ba ta karɓar irin wannan koken. Idan koke zai yi, koke mai ma'ana, ya tura sako inda ya kamata.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa.
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa, amma mu arewa an yanke mu.
Abin da ya kawo ni kai tsaye magana ce da na ji ɗan uwa abokin gwagwarmaya ya zo ya yi, Abu Salma. To gaskiya yana da kyakkyawar fahimta da shi, ban yi niyyar na mai da martani ba, amma dai mu a tsarin nan in dai ka taɓa jagororinmu to sai ka ji mu, tunda taken mu kenan. Na ji yana magana cewa mai girma Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf su ma ba su da wata sana'a sai siyasa. Duk dai abin da ya kawo wannan maganganu shine ba zai wuce ko ya ki ko ya so, duk da na ji yana cewa ba wai dan an hana shi mukami ba ne yake wannan maganganun, na san mukami ne. To Abu Salma, ka sani idan gwagwarmaya kai a TikTok iyakacin ka bidiyo kai, kuma ban cire wa kowa hula ba, in dai mutum ɗan TikTok ne ya yi tallar tsarin Kwankwasiya a wannan dai siyasar da aka yi tun daga 2019 zuwa wannan 2023 ɗin, babu wanda ya sha wahala ya yi gwagwarmaya kamar yadda muka yi. Amma ba mu fito mun ɗaga murya don har yanzu ba a neme mu ba ko wani abu. So ita gwamnati faɗi ne da ita, idan dan kishin al'umma kake yi dan ai canjin kuma an yi canji, to kamata ya ka koma gefe waɗanda Allah ya sa aka ba mukami da musu fatan alkhairi. Abu na gaba, gwagwarmaya kawai ya yi posting, ya iya abin da zai iya yi. Mu kuma har kama mu aka yi saboda tallar gwamnatin nan. Gwamnatin baya kowa ya san sai da muka je prison muka yi wajen sati 2 saboda kawai mun ce sai an canja gwamnatin nan ne da Mubarak. To kuma ba a iya TikTok muka dinga gwagwarmaya ba, a unguwa mu 'yan siyasa ne tun daga akwati, ba kawai zuwa muke a sa mana kyamara mu taɓa ɓatu mu ce a zaɓi gwamnatin ba. Tun daga akwati in aka yi zaɓe muna kafawa mu tsare mu raka. To mu hakan bai hana dan ba a ba mu mukami mun fito mun yi wani surutu kaza da kaza kaza da kaza ba. Idan da gaske dan al'umma mutum yake, ba lallai sai an baka mukami ba. An yi nasara an canja gwamnati, to alhamdulillah, ka zuba ido. Abu mai daɗi abin da mutane ba sa ganewa, yana da daɗi kai fafutuka akan abin da kake so kuma ya nasara. Ba a baka mukami ba wannan wani abu ne na daban, an baka mukami wani abu ne na daban. At least zaka ji daɗi gwamnati tana taimakawa mutane, to iya wannan ya ishi mutum mai hankali kwanciyar hankali da farin ciki.
Wai an ce kuma kun yi shiru ne saboda kwamishinan ilimi ya ja ku a jiki.
Eh to wannan ba ƙarya ba ne gaskiya. Shi kwamishinan ilimi wato Umar Haruna Doguwa babanmu ne, kuma muna ƙaddara shi a matsayin babanmu. Maganar ja a jiki wannan kuma wani abu ne na daban, wannan personal interest ne, ba tun kafin ma ya san mu 'yan Kwankwasiya ne yake bibiyan mu, muka haɗu ake zumunci na gaske, kuma ba abin da mu ce mai sai godiya.
To misali baka ganin me aibin tun da dai shi ma kun yarda ya yi gwagwarmayar nan, in ya fito ya ce sun ji shiru?
Eh, ba aibu a ciki, kuma ba na ƙalubalantar dan ya fito ya yi magana, amma wasu maganganu da ya fito yana yi, yana faɗar, yana gaya wa duniya kamar abin da yake da shi, shi baya buƙatar mukami, zai iya ɗaukan mutum 10, zai yana da gida, yana da mota, duk me yayi zafi, me ya kawo wannan maganar?
Ji nake gyara kayan ka yi muku.
To gyara kayan ka ai ba ta haka ake gyara abu. Idan bai san ta yadda zai je ya samu jagororin ya musu magana ba, to sai ya koma ta inda ya je bidiyo ya yi tallar gwamnatin ya je ya magana ta nan, amma ba ya zo kuma ya ɓake da wani abu. Duk dai me ake cewa, na manta dai Hausan, kawai dai abu ɗaya ake yi wa mukamin yake yi wa, yake ta wannan zalle-zallen, yake ta wannan kauce-kaucen. Ka fito ka ce ka yi tallar gwamnati, kana da haƙƙi ai. Na yi tallar gwamnati, na yi hidima, na kashe kuɗi, na yi waye, na yi waye, ba a yi mun mukami ba, ba wanda ya sai hana ka wannan.
Ji nake ba Abu Salma ne kaɗai yake kokawa ba, ga sanar da dama suna kokawa cewa sun je yaƙi kuma an ba su da kuturin bawa.
Eh, akwai wanda da yawa in suka koka ba zan iya musu complain ba, saboda na san su lokacin da muka yi gwagwarmaya tare da su muka yi. Amma Abu Salma ban san shi a Kwankwasiya ba gaskiya. In ka wuce kawai ya je ya bidiyo ya sa kyamara, kuma kowa zai iya yin wannan zance ne kawai. In ka saka kyamara a ɗaki za ka yi ta zuba. Ba ni da yaƙinin ma ya zaɓi tsarin, saboda babu hoton shi, babu bidiyo, bai sa wani ya yi zaɓen ba.
A social media yake campaign ɗin shi, a social media ya gama abin da yake. Ba za ka haɗa shi da kamar waɗanda suka jajirce ba, suka yi asarar kuɗinsu, suka yi asarar komai nasu. Kaga ba wai cika baki ba, ina tunanin ranar da mai girma Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso zai shigo Kano daga Kaduna, da ya tota Abuja ya zo Kaduna, aka je aka taro shi. A ranar ni da Mubarak duka sai da aka ƙwace mana wayoyinmu. Mubarak ma sai da aka sare shi. Amma har yanzu ba wanda ya ji maganar da ba don wannan mata silar ta zo ba, ba za a ji ba. Amma da a ce shi ne da tun kaji yana babatu waye da waye. Kawai idan kai abin da kai, Allah yana kallo, kuma wani baya cin rabon wani.
To amma Na'ibi, ba za ku lallaɓa shi ba tunda dai ka ji abin da ya faɗa? Kar ku tunzura shi ya zo kuma a rabu dutse a hannun riga.
Gaskiya ni ba na jin, ba ma ni ba, wani ma zai iya lallaɓa Abu Salma, saboda ita Kwankwasiya da ka ganta kamar aikin soja ne. In aka shiga mu a tsarin mu, in dai kishin Kano kake, ba a fita, sai dai kai ritaya. To Abu Salma ba cikakken ɗan Kwankwasiya ba ne, saboda ba na jin ma a takarar shugaban ƙasa tallar Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso yayi. Irin waɗanda suka zo ne kawai aka taru a kanan, aka canja kanan, kuma suke buƙatar wani abu. Abu Salma a 2023 ya gwagwarmaya shi. Akwai waɗanda tun 2019, tun sanda Abba ya ci kujerar shi ta farko aka ƙwace mai, suke gwagwarmaya, amma har yanzu ba abin da aka yi musu. Akwai waɗanda sun rarrasa dukiyoyinsu, har waɗanda suka rasa rai da yawa, wasu sun rasa lafiyarsu, wasu sun rasa lokacinsu, amma ba abin da aka yi musu. Ba wanda ka ji ya fito ya yi magana, saboda burin mu kawai a canja kanan, kuma an canja.
Menene saƙonka na ƙarshe?
To, saƙona na ƙarshe shine Abu Salma ya sani, ba ma shi kaɗai ba, duk masu irin tunanin nan, shi rabon mutum, duk da na san malami ne shi, ina ƙaddara shi da wannan sanin, na san shi sosai, kuma babu wani abu a tsakanina da shi, akwai kyakkyawar fahimta. Rabon mutum baya wuce shi. Idan ya kwantar da hankalin shi, ko ya yi maganan nan ko bai yi magana ba, yana gida, ya yi tallar gwamnatin, bai yi tallar gwamnatin ba, akwai wanda ma ba su tallar gwamnatin ba kuma ana damawa da su. So shi rabonka, in dai rabonka ne, sai ya same ka ko a ina kake. Ya kwantar da hankalin shi, gwamnati ba ta karɓar irin wannan koken. Idan koke zai yi, koke mai ma'ana, ya tura sako inda ya kamata. Wannan shine sakona na ƙarshe.